Shin kullum kana jin ana maganar crypto, Bitcoin ko blockchain, amma har yanzu abin na daure maka kai? Ana cewa mutane na samun kuɗi, wasu na cewa na 'yan Yahoo ne? To, kwantar da hankalinka. A bidiyon yau zan yi maka bayani dalla-dalla akan menene cryptocurrency, yadda yake aiki da kuma yadda ake amfani da shi a duniya a yau, cikin harshen Hausa mai sauƙi. Idan ka shirya, mu shiga ciki. Menene crypto? Da farko, menene crypto? A sauƙaƙe, crypto kuɗi ne na intanet. Ba kamar naira ko dala da za ka iya rikewa a hannu ba, crypto a cikin waya ko kwamfuta yake rayuwa. Babban abin da ya bambanta shi da kuɗin banki shine decentralization, wato babu gwamnati ko babban banki CBN da ke sarrafa shi. Kudi ne na mutane don mutane. Idan ina so in tura maka kuɗi ta banki, dole sai na bi ta hannun banki ko? A crypto, daga ni sai kai, babu dan tsakiya. Yadda yake aiki, blockchain. Amma ta yaya za a yadda da kuɗin da babu banki? A nan ne wani fasaha da ake kira blockchain ke shigowa. Ka ɗauki blockchain kamar wani katon littafin lissafi ne na duniya wanda kowa ke da kwafi. Idan Musa ya tura wa Audu Bitcoin guda ɗaya, dubbunin kwamfutoci a duniya za su rubuta "Musa ya tura wa Audu". Da zarar an rubuta, ba wanda ya isa ya goge ko ya canza shi. Wannan shine ke sa shi zama mai tsaro sosai, security. Ba za a iya buga na bogi ba. Rabe-raben crypto. Yanzu bari mu ga ire-iren crypto. Ba guda ɗaya ba ne, sun kasu kashi-kashi. Ga manyan guda uku da kake buƙata ka sani. Na ɗaya, Bitcoin, BTC. Wannan shine sarkin crypto. Ana ɗaukar shi kamar zinare na intanet. Mutane da manyan kamfanoni suna siyan Bitcoin ne don su ajiye dukiya na tsawon lokaci, saboda darajarsa tana ƙaruwa idan aka kwantar da shekarun baya. Na biyu, altcoins kamar Ethereum da Solana. Waɗannan kuma kamar filayen gini ne, ana amfani da su wajen gina apps da sababbin fasaha a yanar gizo. Na uku, stable coins kamar USDT ko USDC. Wannan yana da matuƙar amfani ga 'yan Najeriya. Stable coins kudade ne da darajar su ke tafiya daidai da dala Amurka, dollar. Dola ɗaya USDT ɗaya ne. Mutane na amfani da shi wajen ajiye kuɗi don gudun tashin farashi, inflation. To wai me ake yi da wannan crypto din a zahiri? Akwai aike kuɗi, remittance. Idan kana so ka tura kuɗi daga Najeriya zuwa China ko Amurka ta banki, zai iya ɗaukar kwanaki da tsada. Da crypto za ka tura miliyoyin kuɗi cikin saƙon 2 da farashi mai sauƙi. Akwai kasuwanci, trading. Mutane na siya da siyarwa don samun riba, buy low, sell high. Sai kuma ajiya, savings. Maimakon ajiye naira da darajansa ke sauka, mutane na canzawa zuwa USDT don su kare kudinsu. Hadari da tsaro. Tsaya, kafin ka ruga ka sanya kudinka, dole ka san hadarin da ke ciki. Na farko, volatility, hawa da sauka. Kasuwar crypto tana rawa sosai. Yau za ka iya ganin riba, gobe ka ga faɗuwa. Kar ka sanya kuɗin da baka shirya rasa su ba. Na biyu, scammers, 'yan damfara. Akwai barayi da yawa. Kar ka taba baiwa wani seed phrase ko kalmomin sirrinka na wallet. Na uku, ilimi. Kar ka sayi coin don kawai ka ji abokinka ya saya. Yi bincike DYOR. Rufewa. A taƙaice, crypto fasaha ce ta zamani da ta zo don ta canja yadda muke mu'amala da kuɗi. Dama ce, amma tana buƙatar ilimi. Shin kana da crypto ko kana so ka fara? Rubuta mun a comment section a ƙasa. Idan ka ji daɗin wannan bayani, ka danna like sannan ka yi subscribe domin samun wasu bidiyo nan gaba. Mun gode, sai mun hadu.